To masu kallon mu, ga dai dogon dogo nan yana naɗe hannu wanda za su fafata wannan dambar shi da Alƙanin Bello na 300,000. Ga kuma dogon kyallo a tsaye, boka kenan. Ga kuma coach ɗinsu, wato baban gida, shi ma a tsaye. To ga dai sarki Alƙanin Bello, girga motar yaƙi, girga motar yaƙi. Eh, ba a neman ki sai ta ɓaci. Alƙanin Bello kenan, gashi nan yana ɗora hannu wanda za su wannan dambe. To ga dai Ali nan ana ɗauko shi, gashi nan yana addu'a yana fesa ruwa. To ga Ali nan. To ga dogon dogo nan shi ma an ɗauko shi, wanda za su buga wannan dambe na naira 300,000 da shi da Ali Ƙanin Bello. Wannan dambe ga shi nan kamar yadda kuke kallo. To dogon dogo kenan. Dogon dogo kenan. A dogon dogo kenan. To
Ba haka Femi, rige mun nan, nawa ne nan? Ba sai ka irga ba, dan ni ba na coge. Kuma wannan ba a ce kuɗin nan bai taɓa mai unguwa ne, ba zai taɓa su ba. Ba wa alƙalin Bello. Don wannan riƙe nan nawa ne? 100,000 ko? Ba wa dogon dogo.
To dogon dogo ya addu'a ya karɓa shi ma. To
Rike mun nan, nawa ne nan irga? 40,000 ko? Ba wa dogon dogo. Femi, riƙe nan, nawa ne nan? 40,000 ko? Ba wa alƙalin Bello. Femi, riƙe mun nan, kai wa Rumson. Shage. Femi, Femi, ƙirga mun nan, nawa ne? To kawo ne nan. Femi, wannan 5,000 ɗin aje a saya Hassana da Usaina ruwa, amma fa a san gaskiya. Yawwa. Femi, riƙe nan, kwashin gurmara ba shi naira 2,000. Femi, bawa coach ɗin arewa naira 2,000. Femi, riƙe nan, ba wa yaro ɗan wudile zai nemo 'yan wasa.
Masu kallon mu.
Wani ya manta agogon.
Masu kallon mu, ga dai damben nan yanzu nan za a taka tsakanin sarkin dambe Ali Kanin Bello da shi da dogon dogo Mai Takwasara.
Yau Musa na wani Musa. Ah, me ke tare da kuɗi yana mai gaggawa ne? Ni ma na je ofis ɗin abu sai na jira. Sai fiye ya fito shi ɗan Litinin za ce shiga. Ta, dogo dogo, daga hannunka, dogon dogo.
To masu kallon mu dai, ga dai damben nan za a taka tsakanin Ali Kanin Bello da shi da dogon dogo. Wallahi wannan dambe, masu kallon mu, sai an tashi. Ta.
Kuma guda uba daga hannunka.
Gashi nan kowa ya daga hannunsa. To.
Zo.
Zo, kana son kuɗi? Ka yi agogo? Akwai matsala. Allah ka san ni ba na sa a buge gurmada. Rage agogon nan. Ina daga bakin ƙofa, in na ji ihu a can haka mu ne muka yi kisa. In na ji ihu a nan to ai arewa ne suka yi kisa. Ka yi zama agogo ka iya ba? To musamman na riƙe. In ka kare in an yi abin kirki ka zo ka same ni a wuce.
Ko shawararka. Ko shawararka.
To ga dai damban nan.
Za su gudu sun sa abin da suka shuka. Yau ga damban nan.
To ga dai damban nan riga an taka tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke kallo. Wannan dai dambe damban ₦300,000 ne gashi nan wanda aka taka a wannan lokaci. Wallahi dai wannan dambe sai an tashi masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi a wannan lokaci. A masu kallon mu muna ƙara gaya muku muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. In Allah ya so ya yarda, inda muke ƙara gaya muku in Allah ya yarda. To ga dai damban nan, ga damban nan Ali Kanin Bello gashi nan. Ali Kanin Bello gashi nan. Ali Kanin Bello shine mai hula. Ga dai damban nan gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai damban nan Dogon Dogo Mai Takwasara da shi da Ali. Wallahi gashi nan dai. Ali fa sai yake tafas. Billahi lazi Ali ya riƙe, Allah ya kiyaye. Amma ba ya ƙwace ba gashi nan. Billahi lazi Ali ya ci kuma. Kai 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 kai. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ya shiga ba ya kai naushi wallahi. Amma Ali ya riƙe shi. Gashi nan dai Ali ya riƙe shi fa naushi yake ya ƙara ficewa. Ga nan, ga nan ba shi ma yana bugawa. Wallahi ga nan. Ga nan dai Ali bugawa yake. Ga nan shi ma yana bugawa. Ga nan ya ƙwace. Wallahi ya ƙwace. Ga nan. Ga nan ba ya ƙara ƙwace. Wallahi ya ƙwace daga hannun Ali. Billahi allazi ya ƙwace. Ali ya riƙa amma ya ƙwace. Kai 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 kai. Ali ya ci kume shi amma wallahi ya ƙwace daga hannun Ali. To sai dai Allah ya kiyaye ba. Ga dai dumban nan. Duk wanda Ali ya riga ya ƙwace to fa sai dai Allah ya kiyaye. Ga dai dumban nan, ga dumban nan masu kallon mu. Ga dai dumban nan.
Ali Kanin Bello wallahi babu daɗi wahala ne gashi na ana ɗauki ba daɗi.
Ga dai dumban nan. Ga dai dumban nan.
Dogon dogo da Ali Kanin Bello an cure ana cikuna makoto
Ga dai dumban nan.
na dambe wallahi.
Ga dai dumban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai.
Sarki Ali Kanin Bello dogo sarki.
Ga dai dumban nan.
Ali Kanin Bello.
Ga dai dumban nan. Dogon dogo ya nutsu ba. Wallahi gashi nan dai dumban ake yi. Kai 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 ana buga dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Wallahi Ali ya riƙa amma an ƙwace. Ta Ali ya tafas amma wallahi ya ƙwace. Ga shi nan dai. Ga dai damban nan.
A tsaida su sha ruwa su dawo.
To ga dai damban nan za a ƙara komawa amma mai fitilun nan ne ya kunno mana. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Wallahi an riga an ƙara komawa. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Muna ƙara gaya muku masu kallon mu. Wanda yake buƙatar maganin sanyin mu a ya riga ya je garin Ibadan. A wato ba garin Ibadan ba nake so in ce, wato garin Port Harcourt. Sannan akwai shi a ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa. Sannan akwai shi a Libya gurin Abdul Babban Yaro. Sannan akwai shi a Saudiya gurin Alhaji Usman Saudiya. Sannan akwai shi a Lagos gurin Tahir. Sannan akwai shi a Marban Yanya wato gurin Terminator ko gurin Bigi. Sannan akwai shi a DD. To duk wanda yake buƙatar wannan maganin sanyi namu insha Allah rabi, ko a Sokoto kuma akwai shi a gurin Sani Gidan Dare ko gurin Jamash. Duka wanda yake buƙatar wannan sanyi na maganin sanyi da na basir zai samu. Ga dai damban nan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo gashi nan dai. Ga dai damban nan wanda kuma yake da basir, wanda yake da tsoro ya mana magana an Allah da akwai wanda ake bayarwa sadaka zai turo da shi a bashi In ya turo da sarka za a bashi ya yi turare da shi, ba na saidawa ba ne. Mu ne muku fatan alkhairi masu biye da mu. Ga dai damban nan fa an shiga, kowa ya shiga kwano. Wannan dambe kuna dai tare da mu. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, dogon dogo da shi da Ali Kanin Bello wallahi. To
Ya gaskiya ne. Ko don
To ga dai damban nan fa.
A biya yan kallo mana. Ko don kun dafe, sai ku dafe yan kallo. To wallahi suna kallon ku. In ba ba ku ba suna kallon ku. Gaskiya ne ai. Ku biya su mana. Rashida ta gudu.
To ga dai damban nan.
Rashida ta Na gaya muku da ma guduwa za ta ta ya tashi.
Ga dai damban nan.
Wallahi kun yi minti 2 na dambe.
Ga dai damban nan.
Dogo.
Ali jira ke lallaba ya kwanta ya ƙara cafkas, ya ƙi yadda shi kuma ya ƙara cafkarsa. Gashi nan dai masu kallon mu, dogon dogo ya ƙi yadda Ali ya cafkas. Gashi nan dai a ya taɓo ƙafa Ali fa. To
Nuna magana. 300,000 ba. Sai ke waya kuke a fili. Wallahi ba mu gane ba. Allah ya biya mu. A dogo Mai Takwasara.
Ga dai damban nan.
Dogon dogo Mai Takwasara. Sarki Ali Kanin Bello. La ilaha illallah.
Gashi nan dai har yanzu ba ƙara ko bugawa ba.
Saura kiris araba. Dan za ku yi ku yi. Sarki Ali Kanin Bello. Sarki Ali Kanin Bello.
Hayya.
Ta. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki.
Wannan daidai ba an yi shi babu kisa kuma sun gaisa ba faɗa, an yi wannan wasa lafiya an tashi lafiya. To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga dogon dogo, dogon dogo Mai Takwasara, ga babban sako ya zo maka daga Alhaji Murtala daga Maradi, ya ce a baka ni kuɗi ₦15,000. Me za ka ce wa Alhaji Murtala da wannan sako da ya turo ma?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alin duk duniya, jama'an masoyanmu Gurmaɗa Kudu Jamus, ina gaida kowa da kowa. Sannan Alhaji wa yake Alhaji Murtala daga garin Maraɗi, ina godiya sosai, sako ya zo gare ni, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka.
To Alhaji Murtala, sakonka ya zo hannun dogon dogo kuma ya ce ya gode. Saboda haka masu kallon mu, kar ku manta, duk mai son rigar dogon dogo akwai ta, an bugo ta mai kyau, wanda yake so zai iya kirawo ni, in Allah da za mu bashi wannan riga. Sannan muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Kasashen da maganin mu ya je da yawa, wato ya je ƙasar Senegal gurin wato Alhaji Isa, sannan akwai shi a Libya, sannan akwai shi a Saudiya, sannan shi a kai duk da inda kake son maganin Allah da ka kira mu, za mu tura ma da lambar waya da zaka samu wannan magani. A dogon dogo, me zaka cewa shugabannin Gurma da na ƙasa, duka wani supportan ku na ƙasa, me zaka ce masa?
To, sapotan mu na ƙasa daga gehen Gurmaɗa, gehen kudu, gehen Jamus, ina gaida kowa da kowa, kuma ga mu Allah ya sauka da mu a Kano. Da Allah a taya mu da addu'a, Allah ya tsare mu da sharrin mashairanta.
To an ce fa an haɗa ka da, ko kuma mu ce ka zo don ban sarauta, yanzu idan Allah ya haɗa ka da Alƙanin Bello ya kenan?
A ai hakan take. Ali Kanin Bello ai ba yau aka saba.
Ba ka jin tsoron ya cafke ka wannan dankar da yake yi?
Ba na tsoron wannan. Ni a dambe rauni nike gudu ba faɗuwa ba.
Mun gode masu kallon mu, dogon dogo kenan. Saboda haka insha Allah rabi yawa. To masu kallon mu, ga kuma wato dogon bagon Zayyano, dogon bagon Zayyano, a Alhaji Murtala daga Nijar ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce da Alhaji Murtala da ya ce a baka wannan kuɗi?
Gaskiya ina godiya sosai da sosai. Na gode, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Na gode wallahi sosai da sosai.
To Alhaji Murtala, sakonka ya zo gurin wato dogon bagon Zayyano kuma ya ce ya gode, ya gode, saura sanata tawa. Sannan wato akwai wanda suka ba wa Ramadan kuɗi, shi ma muna jira Ramadan ya zo, su jiniyo da sauransu, su ma duk za a babba su in Allah da muna muku fatan alkhairi mun to ga dan bana tsakanin dan tablet da shi da bahagon Ramadan, ya so ya madauka ɗaya amma ina.
Wato dai bai samu nasarar ɗauka ɗaya ba, amma dai ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, yaro Bahagon Ramadan shine mai gajeren wando, wato maru ya ba ɗauka biyu a duka na biyu ya samu su, wallahi ya shammace shi. Na gaya muku dama yaron ɗauka ɗaya yake so ya mai, kuma ashe a daidai ne da bai same shi ba. To Allah ya kiyaye, dan tabulan an so da shi a one time, Allah ya kiyaye gaba.
Muna son mu gyara Asabar Talati saboda akwai mutane suke zuwa daga Abuja, daga wani wuri, daga Jigawa, daga wajeje daban, suna zuwa kallon dambe weekend Juma'a yau su kwana, Asabar Talati su koma gidajen saboda ƙaunar damben jihar Kano. Sai muka ce gobe idan Allah ya kai mu akwai autan Mamma da Dogon Sharif wanda za a yi dambe tsakanin na naira 50,000. Gobe idan Allah ya kai mu muna dambe tsakanin autan Kudawa da shi da Junior Ramadan. Idan Allah ya kai mu dambe na naira 50,000. Sannan muna dambe tsakanin Dogon Sarƙa da shi da Dogon Musan Kaduna na naira 50,000. Sannan muna da yaro ɗan ƙarami na shekara 18 da kwana 18, Dogon Bahagon Sayyanu da shi da mai kacau-kacau, dambe na naira 20,000 gobe. Sannan akwai ɗan bagwani a ɓoye shagon reza da shi da ɗan kunama na naira 20,000. Sannan akwai fi Sama'ila da garkuwar Ramadan shi ma na naira 20,000. Dambe shida za mu yi before mu ci gaba da wasu damban, za mu ɗanyi wasu damban da haka za mu fara damba da wuri, kaka ce ba a gaya ma ba. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu muna damba tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Shagon Audun Tunga. Amma mun sa 100,000, amma za mu duba mu gani in kuɗin nan za su tafi sama, za su tafi sama. Dan ina so gobe Asabar, gobe Asabar ɗin daga gwamna Allah ya yarda za a ci
Ya koma 200.
Na ruwanka ne, kai dai ka sani ta miliyan ba kai ba a masauri ba. Bayan haka za a yi damba tsakanin ranar Lahadi tsakanin dogon dogo Mai Takwasara da shi da Alasan Garko.
To masu kallon mu dai gari nan bana za a taka tsakanin Shagon Bagon Goma daga ɓangaren wato Gurmada da shi da Dogo Dan Zagargara daga ɓangaren Jamus, yaron nan mai dogon hannu, mai dogon tsayin hannu. To
Dogon Shagon Bahagon Musa Jamus ba ta kasa daga hannunka.
To.
Kai kai, ashe suna son sa kan uba, ashe suna son sa. Na rantse da Allah wasu suna son sa ashe. To fa kai hankali dogon Bahagon Zayyano koko beshe.
Ga dai nan nan masu kallon mu har ga an taka, wallahi hagu da hagu ne. Lissafin wannan damban fa inda zai kama kowa hagunsa mai kyau ce. Wallahi wannan damban duk wanda ya samu ba zai bari ba, saboda hagun kowa mai kyau ce. Hagun Shagon Bagon Buma mai kyau ce, hagun dogon dogo mai kyau ce. To.
To zai aurar da yar shi.
Ga dai damban nan.
Misalin ƙarfe 10
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu, masu kallon mu muna ƙara gaya muku cewa muna sai da maganin sanyin mu da maganin basir da shaddodi da takalma duk inda kuke, in Allah da za mu kai muku. Sannan a maganin sanyin mu ya isa garin Port Harcourt. Idan kana buƙata ka kira na a lambobin waya da ka gani, in turo ma lambar waya da zaka karɓa a garin Port Harcourt gurin Isa mai faci, akwai maganin mu. Sannan idan ka tafi wato ƙasar Senegal, akwai shi a gurin Alhaji Isa Senegal. Ga dai lambar nan wanda shi ma za ku iya samu a gurin Alhaji Isa Senegal. Wannan maganin sanyi namu da na basir da na olsa, in Allah ya so ya da. Saboda haka masu kallon mu kuna tare da mu, ga dai lambar nan fa. Na gaya muku wannan hannun duk wanda ya hannun sai samu, wallahi mai kyau ne. Na gaya muku wallahi hannun kowa mai kyau ne. Ya wuce ya samu ba ga ya yi laifi amma bai faɗi ba. Gashi nan dai, gashi nan dai. Na gaya muku wallahi hannu ne, kowa hannunsa mai kyau ne. Duk wanda ya samu wallahi ba zai bari ba. Ga dai lambar nan fa, Gashi nan dai. Ga dai damban nan. Masu kallon mu, ga dai damban nan an ƙara komawa. Damban komai zai iya.
Amma da ake neman masifa yana can wurin. Daga nan abin da yana kowa 500 da nake bai 1000, kaga tsiyar kenan da ka dawo yanzu sun ya da kai. Ba wanda ya bashi 1000 wallahi. Tun da zo nan wala bai 1000 ba. Wala uban.
Ayya! Wallahi ya suma da shi. Na gaya muku, sai dai Allah ya kiyaye. Wallahi hannun kowa mai kyau ne fa, sai dai Allah ya kiyaye. Shi ma yaron hannunsa mai kyau ne. Yana ce a sake shi ba. To ko yana ta ba gama damban ba ne ba. Kai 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 kai. Bagon Bagon Buma yaro ne mai damba, shi ma mai zuciya. To Allah ya kiyaye. Masu kallon mu, gani ga Jiniyo Ramadan, wanda Jiniyo Ramadan akwai wani bawan Allah mai suna wanda suka ce wanda ya ce a ba Jiniyo Ramadan, wanda ya ce a ba Jiniyo, wanda ya ce a ba Jiniyo Ramadan kuɗi, wannan bawan Allah. To akwai Hassan Sande. Hassan Sande ya ce a ba Jiniyo Ramadan ₦1,000. Sannan akwai kuma wani bawan Allah shi kuma mai suna Sarki Lele. Sarki Lele ya ce a baka ₦2,500. Sarki Lele ya ce a baka 2,500. Sannan shi kuma wannan bawan Allah wanda ya ce a baka, Hassan Sande, wato makocin Mamman ɗan San Inna, wanda ya ce a baka ₦1,000, me za ka ce musu?
Ina abin da zan ce musu kawai, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa dukiya albarka. Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Sun ce wai Jiniyo yanzu uwa, wai tun da ka zo uwa ma allurar bacci baka motsi kamar yadda ya kamata.
A ba a nuna bacci ba, kawai dai ina tama wani abu ne, amma ai normal ne. Allah ya sa yadda kawai su jira kawai abin da nake tama, in na gama Allah ya sa yadda za a gana ta.
To Jiniyo Ramadan kenan wanda kuka ji sako da aka bashi. Kar ku manta masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi da takalma.
Da hulunoni da maganin kwalta da maganin sanyi.
Gaskiya ne. Ba nan zauna. To masu kallon mu, gani gasa Sanata Tawa. Sanata Tawa Alhaji Murtala. Alhaji Murtala ya ce wai ya sai ya raɗa miki suna mai gayya mai aiki. Ya ce a baki ₦10,000, in ji Alhaji Murtala. Wai inda kike ƙoƙari ki ci gaba da tare musu jihar Kano. Amma na san dai bai san an riga an saki a buhu ba tuntuni.
Wallahi a'a. Alhaji Murtala, ina wunin mutum, na gode, na gode, na ga sako. Allah ya ƙara arziki. Ai Alhaji Murtala ban ma gama zube bataliyar ba. Suna nan da ba samu dawon da saura. Amma wayannan zo nan kin fara da in gama da ƙananan kuyangun nan. Sannan sai in ɗaura inda na tsaya.
Oh, so kike ki gama da
So nake gama da Alasan da Autan Mamman, suna da wani su kawo man.
To.
Alasan ya rage mun da Autan Mamman.
Alasan da Autan Mamman shi ya rage.
Alasan da Autan Mamman su suka rage mun, na gama da su. In na gama da su sai in je a yo samo hoda. Ai ni an san gida daga Alasan to. So nake gama da shi wallahi.
Ok, Alasan kike so ki gama da shi?
Ai so nake gama da Alasan.
Alasan baiwa Allah nan wai ta ce kai kaɗai ka rage maka, so take ta gama da kai sannan ta haura gowar.
Sallame shi.
To, ta wannan ai mun riga mun san da muka je.
Shi ma zan
An sallame ta? An gama sallama ta.
Ai ya sani ni gidana ba na ratsuwa wallahi.
Wannan ai mun wuce ne. Yo gidanki, gidansu ne.
Ai ni ba a damun gura ma da ƙaryan mutum.
Gidansu ne.
Mu mun zo kenan na duka damun.
To ba matsala, za mu neme ki. Alasan dan matso mun nan. Alasan sarki, Alasan Sarki Lele. Sarki Lele ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Sarki Lele?
Ba abin da zan ce. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu, ina kowa fatan alkhairi, ban kyala kowa ba. Ina muku barka da sallah duk da ban sami yi ba, amma duk da haka yanzu ma ina mika ta. Kuma ina gaishe da kowa.
Gaskiya ne. Ka ci naman sallah?
A na ci naman sallah sosai, har na goshi. Baka ga kuma to na ƙara ba. To ba abin da zan ce dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Ina godiya sosai, Allah ya ƙara taimakawa.
To a Sarki Lele, saƙon ka ya zo gurin Alasan wanda ka ce ma insha Allah ya samu dama ya kirawo ka In Allah da zan sa zai kirawo ka kamar yadda ka sai ka faɗa. Saboda haka masu kallon mu, kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da
takalma da huluna.
Maganin mu ya isa ƙasar Senegal da Fatakol. Fatakol, duk wanda yake so ya kira mu a waya, za mu ba shi lambar waya da zai samu insha Allah rabi. To a shika shika iya shika shika, Sarki Lele ya ce a baka 2,500, ya ce a baka. Sannan akwai kuma wato Hassan, ya ce ma ka san shi, shi ma sunansa Hassan Sande, makocin Mamman Dan San Inna ne, ya ce a baka 1,000 in ji shi. Me za ka ce wa wato Sarki Lele da shi da Hassan Sande wanda suka ce a baka wannan sako?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duniya gabaki ɗaya, muna ma kowa fata alheri, muna ma kowa godiya. Ba abin da zan cire su wayannan sai dai godiya da saka da alherin da alherin da suke mumu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alherin, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara barin zumunci, Allah ya ƙara arziki sosai. Godiya muke dai kawai, ina godiya sosai.
Shi ga an ga dan banka da yaron nan wanda Allah ya sa karama kisan ka da yawa, amma sun ce wai ai kun yi wasu dambe a baya da kai da wato biyun Sama'ila, ya wai kuna nawa da nawa kai da shi?
Ni a bana riga kisa kisa, ni kisa kisa ma ai ba su da adadi.
Eh, ka yi ma wai wannan ce shi ta farko ba kenan.
Kuma ya gana haka, wai tambaya ma kake musu ba?
A to ai wanda ƴan kallo da basu sani ba suke tantama, ane ma munna da kara mu kisan kawai.
Wannan ya ba rama ba ne, shi ma ya dan taba ne, kuma taba wanda ya rasa lafiyan da aka dan yi ne shi yasa ya dan samu amma ba dai irin wayan na ba sa yi.
To mun gode, ya saka da alkhairi.
Kuma da Allah akwai masoya da masu gidaje da dama wayanda an ɗauke mun waya kuma ba su sani ba. Layi na a ƙasa yake yanzu, amma na sai sabon layi yanzu dai.
Wanda suke kiran ka suna jin ba sa samu.
Akwai wanda suke kira na da yawanci suna jin namba tana shiga, amma kuma ba a daga, ko a daga a gaya musu maganar da dai.
Mun ta yi zaka.
Bayan gama tukunna.
Eh, bara.
Bayan gama, bayan gama shure-shuren shi za mu kare wa kwana. Bar shakka, autar zuwa gurma da ɗan ƙasa ya shiga.
Gurma da ɗan ƙasa ba. Gurma da ɗan ƙasa ya kai kora fa. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Gashi nan dai. A gurma da ɗan ƙasa da shi da Shagon Ziwai, yaro ne mai zafi shi ma ya zo. Gashi nan dai.
Wannan kai kudawa ma sun gara, kudawa sun gara, mai kacau kacau ya gara.
Ga dai lambar nan.
Mai kacau kacau ya gara, autan kudawa ya gara, za a yi la
Ga dai lambar nan.
Gaishe ka.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Gaishe ka gurma na Gurma na nan ƙasa, babba na sarki Abdullahi.
Ga dai lambar nan. Ayya.
Wallahi.
Ga dai lambar nan.
Wato ya ƙara shiga ba. Ya ƙara shiga magana.
Ya shiga, ya shiga, ya shiga.
Gurma da ɗan ƙasa ba ya ƙara kora shi. Ya ƙi haɗuwa fa.
Yaron nan ba ya
Ka dawo noman, ya ce ka dawo noman, za ka yi koko ya raba, za ka yi Musa, Musa, Musa.
Yaron fa shi ma mai naci ne.
Gurma na nan ƙasa, gaishe ka, la ilaha illallah.
Ha. Ha. Yaro ne autan Ziwai shi ma mai zafi, ga nan. Ga nan dai ya ƙara kama shi. Wallahi gurma da ɗan ƙasa fa. Matsa shi.
Babu daɗi fura da gishiri, gaishe ka gurma na nan ƙasa. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan fa.
Wallahi ya shiga.
Gashi nan dai gurma ɗan ƙasa ya koro shi fa. Gashi nan dai yaron nan ya ji masifa ta ko'ina. Gurma da ɗan ƙasa ya gigita shi, ya riƙe hannun. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan fa. Gashi nan dai gurma da ɗan ƙasa. Gashi nan dai. Gashi nan dai gurma da ɗan ƙasa ya yi kamu fa. Gashi nan dai.
Yaron shi ma mai naci ne ya ki faɗuwa. Ha. To ga wani dan banan fa. Dogon Ramadan. La ilaha illallah gadan. Wallahi ga dai nan dogon Ramadan. La ilaha illallah ga ne shiga yake amma wallahi ya rage shiga. Ya ji masifar hannu. Gashi nan dai. Ga dai nan banna. Ayya, gashi nan dai. Ga nan ba. Ayya, ya kwala mar wallahi. Kai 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 ga nan. Billahi lazi ba. Ga dai nan banna, dai gwa. Ga dai nan banna.
To jama'a, wanda suka bani haƙuri jiya suka ce a farkon sai da wurinsa, to ba za a dawo tawaye.
Ga dai nan banna.
Suka suna suka shi ko ban gane ba eh.
Ayya, gashi nan dai. Ayya, labari ya ce ba kisa ba ne.
Yanzu tunda haka ne.
Ta, ga nan ba, gashi nan dai. Ga nan dai. Ga nan. Gashi nan. Ya suma da shi a tsaye ba. Ya tsaye da shi. Amma dai ga dai nan. Ayya. Ya suma da shi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an suma da shi. Yau ne ta ɓaci. Wa iyazu billahi. Gashi nan ana nemo ransa wallahi. Wallahi an suma da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an suma da shi. Gashi nan, gashi nan dai. Gashi nan ana nemo ransa. Wa iyazu billahi. Gashi nan dai. Gashi nan ana ta nemo ransa fa. Dogon Ramadan yau da ya fara sanin ya shiga dambe. Wallahi yau ya fara sanin ya shiga dambe. Ga ana ta neman sa, ya kasa tsayuwa fa. Har yanzu neman sa ake fa. Gashi nan ka san kankarfa ne sai an taru za a daga shi. Wai ya billahi. Wallahi gashi nan ana ta kwala mai kira dogon Ramadan. Kai Allah ya kiyaye. Kai bari bari. Alasan ya ce a baka. Irga gani nawa ne? To gashi nan ga dai lambar nan an gama, amma dogon Ramadan ga yana ana ta tare tare da shi. Wai ya zubillahi. Allah ya kiyaye. Wallahi ya kasa tsaye daga babuwan fa. To subhanallahi, yau ya san ya shiga dan fa. Wallahi ya ki samuwa fa. Kafafuwan sun ki tsayuwa, ga yana ana ta jansa, ana ta jansa, ana ta jan gashinsa. Wa iyazu billahi. Kai ba daɗi dai irin wannan kisa, Allah kiyaye. Gashi nan dai wallahi har yanzu bai dawo ba. Ba da Litinin kuma yana shan salama kuɗi. To ga yana ana shan salama kuɗi. Gashi nan, gashi nan ana nemo shi. Wallahi gashi nan baya ganewa fa wallahi. Ga ana liƙa ma kuɗi wallahi baya ganin su. Har yanzu bai dawo ba. Wallahi har yanzu bai dawo ba. Wa iyazu billahi. Subhanallahi. Ku riƙe shi ba, ko ku saka fa zai faɗi fa. To ya fara dawowa ba zai faɗi. Ku riƙe shi ba, ya fara ganewa yanzu. To ga nan fa ya fara ganewa, duba yake yi ga wannan nasu ne ko ba nasu ba ne. Allah kiyaye. Wallahi sai zai dawo. To har yanzu ba ya ganewa sosai. To Allah kiyaye. Ga coach ɗinsa nan ya ɗora majan hula. To kai ana ta ya dawo kana sa majan hula ka. To Allah ya kiyaye.